Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu mai suna Jarumanmu na Mako. Kada ku sha'afa, kar ku mance kuna tare da Fahimta TV. Shiri ne wanda muke zagayawa a cikin duniyar fina-finanmu na Hausa, kama daga kan mawaƙa, makaɗa, furodusoshi da daraktoci, domin gayyato muku da ɗaya daga cikin fitattun masu fiƙira a wannan fanni domin tattaunawa da su don kuma jin ta bakinsu don gane wata hanya suka saba bi ɓangaren gudanar da ayyukansu. To a cikin haka ne dai muka yi nasarar kawo muku ɗaya daga cikin mawaƙan da duniya ta sani take kuma saurare a halin yanzu, wato Sa'ad Ishaq Gobinda. Sa'ad Ishaq Gobinda, mune maka barka da zuwa, barka da ka zo lafiya.
Yawwa, ina amsawa ƙwarai da gaske, ina amsawa.
Masha Allah. To Sa'ad Ishaq Gobinda, ka san jama'a na ta jin labarin ka, wasu na jin muryoyi, suna jin waƙoƙi kala daban-daban. Wata mawaƙa idan mutum ya ji bai san kai ne ka yi ta ba. To za mu so a mu ji kaɗan daga cikin waƙoƙin da ka yi. Bayan nan ma an ce mana kakan yi muryoyi na 'yan fina-finan Hausan, kama daga Sentimental Chamama, wato comedian actress kenan. Kakan yi da sauran abokan masana'anta. To za mu so dai a ɗan yi mana yadda za mu gane.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakika ba zan misalta irin farin ciki da kuma daɗi da na ji na halatta ta wannan gidan TV mai albarka ba. Da farko sunana Sa'ad Ishaq, wanda ake ma laƙabi da Govinda kenan, kuma mawaƙi kuma marubuci mai ƙirƙira a wannan masana'anta ta shiryawa da tacewa, wato ta fina-finan Hausa, wato Kannywood. Kuma an haife ni, asalin mahaifana mutanen garin Jigawa Dutse ne. Mahaifiyata da mahaifina duka 'yan garin Jigawa Dutse ne. So haka zalika ni kuma an haife ni a cikin garin birnin Kano, a Dala Local Government kenan. Na yi karatuna na firamare a Rano Local Government, wato Rano Model Primary School. Sannan na yi karatuna na secondary a cikin garin birnin Kano, wadda daga baya kuma na zo na yi makarantar gaba da firamare a cikin garin Kaduna. So wannan shine takaitaccen tarihi na.
To mun gode Malam Sa'ad Ishaq Gobinda. Kamar yadda raɗe-raɗi ke ta zuwa gurinmu cewar kakan iya muryoyi. To za a fara yi mana muryoyi ne na artist ɗin, ko ko za a fara yi mana waƙoƙi ne na su abokan harkar naka? To idan murya za a fara mana, to za mu so ka fara yi mana muryar ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa, musamman ɓangaren ban dariya. Wato muryar marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro.
Eh, Allah ya da gafara.
tare shi Ɗan Gwari, eh.
Gaskiya ne. To ai an ce a san mutum a san cinikinsa, ko in ya bari a san ya daina. To a bari in ɗauko wata tsohuwar waƙa ta ta da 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 can, wadda na san zan tuna wa masu saurare da wannan waƙa. A'a, Ibro, ya na ji an ce sankara ya kama ka bayan ka sha magani?
To, ba ka ganin gaba ɗaya maganin ba nan da nan ba? Sai da ka ce min duba mai nan da nan ba iya. Ni kuma na ƙi, na je na kama na sha maganin kwaɗo. Yasa nake ta gana da azaba. Wayo ni ya Allah ni Ibro, na rigakafin ciwon zafi, dokar maganin ban karya ba, ga sankarau ya kama ku.
A gaishe ka Alhaji
Ba na ce ya kama ni ba ko?
A bukaci ya kama ka ba. Da gani ga Allah a baku sai ta Allah ta yi. To sai kuma muryar shi kan shi, ko in ce abokin marigayi Ibran, wato Baba Ari kenan.
Eh.
To zan so ka yi mana muryan Baba Ari da salon shi da kuma yadda yake magana a fina-finan Hausa kamar yadda jama'a suka saba ji da saurari.
Dattijan nan mai barkwanci kenan ko?
Yawwa, na gode.
Tsohon alakwankwan amma a fim.
To, yanzu saboda Allah da Annabi Jummala, Jummala, kina kyautawa kanki. Yanzu a ce a matsayina na malami mai karantarwar Muhammadiyya a wannan karkara tamu, a ce ‘yata ce za ta fita daga gida, ba za ta dawo ba sai ƙarfe 1n dare. Duba agogo, duba agogo don ƙwal ubanki. To wai ma me kike yi a waje ne har ƙarfe 1?
Wallahi baba, dama shi ne ya zo saurayin nawa yake ce min zuwa jibi in Allah ya kai mu zai turo.
Zai turo gwafar ubanki? Ki kiyayi mayaudaran samarin nan, yana ce miki zai turo, zai turo, in bai turo ba aiki ya ture ki da wani duwawunki samulmul kamar wuƙar shafa siminti.
Allahu akbar. A wannan kenan ɓangaren comedian actress. To yanzu kuma za mu koma ɓangaren 'yan sentimental kenan. So nake ka yi mana muryar Ali Nuhu misali. Akwai wata hira da aka taɓa yi da Ali Nuhu a gidan rediyon tarayya na Kaduna, wanda idan ban mance ba hirar nan su biyu ne. To in Allah ya sa ka san hirar kuma baka mance ba, to zan so ka yi mana hirar tamkar ga ɗan jaridan ga kuma Ali Nuhun a zaune yana tambaye shi yana ba shi amsa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku duk mako. Wato a wannan gidan rediyo namu mai albarka na Rediyo Najeriya na Kaduna. A yau dai wannan shiri namu ya yi tattaki a inda ya kawo muku wani babban shahararren kasurgumin ɗan fim wanda ma akan kira sa Sarki Mai Rawani a wannan masana'anta. To kafin cika ku da surutu, za mu so mu ji daga bakin wannan bawan Allah, shin ko ma wane ne shi? A baƙo, salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Ali Nuhu.
A to Malam Ali Nuhu, mutane da dama a wancan lokaci in ba ka manta ba ana ta raɗe raɗin cewa ka samu ɗan taɓuwa, wato ta rashin lafiya, domin dai shi jiki da jini ai dole in ba zazzaɓi a ɗan samu wani abu ko ƙaƙa ne. Shin Malam Ali Nuhu, waɗansu ba su kan yi raɗe raɗin cewa ko ka rasu ne ko kuma Allah ya ma cika ko kuma dai me ya faru? To amma dai an ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi.
To alhamdulillahi. Haƙiƙa na ɗan sami rashin lafiya kwanakin baya, kuma babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya, domin mutane da yawa sun ta yi min jaje, kuma yau duk mutumin da za a ce ka ɗan samu wata matsala har ya damu a ransa, to ai masoyinka ne. Assalamu alaikum, sunana Ali Nuhu.
Let's Aisha Gobinda. Lalle a bakka sai ta Allah ta yi. To har yanzu dai muna a nan sentimental ba mu fita ba. Zan so a ƙara komawa a yi mana muryar fitaccen jarumin nan wanda duniya ke yayi a yanzu, wato Adam Zango. Shi kuma ina son a yi mana muryar shi a cikin salo na yadda yake waƙa.
Gaskiya ne.
Salo yadda yake waƙa in ya shiga studio.
Wato ka ce Yarima kenan.
Yawwa.
Yarima shakundum. Adam Zango.
Yawwa. To, salon shi za a mana da kuma yadda yake waƙa.
Dawo ka dawo, Adam Zango garin Kanawa, oyoyo, ina ma, ina ma, Zango ka dawo garin Kanawa.
Ta sai kar ka damu, Adam Zango ban bar Kano ba. Ina son Kanawa, to yaya zani bar Kanawa?
Adam Zango nawa, ɗan sarki, ga wata tambaya ta.
Mutane da dama sun ce wai ka zage sarki. Kash, ƙazafi suke min, wallahi ni ina son Kanawa. Kuma ɗan mutunci, wallahi bai ya zagin iyaye. Adam Zango mai gari, yaro ne a dangare, na shigo garin Kebbi, a garin Kaduna akwai naira, sannan muna da sarki na Zazzagawa.
Sale Shehu Gobinda, ɗan baiwa kenan daga birnin Kanon Dabo. To masu kallon mu, kuna dai ji da kuma ganin yadda yake ta sakin muryoyi na jarumai kala daban-daban. To har yanzu dai ina wannan layi, ban bar sentimental ba, zan ƙara shiga cikin garin Kanon Dabo. Akwai wani fitaccen mawaƙi da aka taɓa yi mai suna Mudansir Kasim, in ban mance ba. Mai suna Mudansir Kasim. To ina son kai mana wa muryar Mudansir Kasim don jama'a su tuno da Mudansir Kasim, mawaƙi daga garin Kano.
Gaskiya ne.
Muryar shi nake so a cikin salo na waƙa.
Rabbi ga zare na na saƙa, ka bani baiwa. Baiwa ta saƙa arziki ga kowa. Rana ta haska baiwa. Baiwa ta haska kowa. Rabbi ga zare na na saƙa, ka bani baiwa. Baiwa ta saƙa arziki ga kowa.
Alhaji Sa'adu Shehu Gobinda. To har yanzu dai ban bar garin Kanon Dabon ba. Ina son kai mani murya ta sahibi na Sani Musa Danja, wato Yakubu Muhammad. Salo na Yakubu Muhammad da yanda Yakubu Muhammad ke gabatar da waƙoƙi yayin da yake waƙa. Ina son ka mana muryar shi da kuma mutum ya ji ya gane cewa ko ya ji kamar Yakubu Muhammad ne da kanshi.
Allah ya kenan.
Eh, Yakubu Muhammad.
Mbambolo ba, mbambolo bo, alambiyan biyo, yaran badali, in an yi bibiyo, sai an ga tilele, abar ƙauna ta so, masoyiya ta na zo, ƙauna yau na kwaso, abar sona na zo, salo na zantuka na, zantuka na, ke ce na baiwa ƙauna, baiwa ƙauna.
Alhaji Sa'adu Shehu Gobinda.
Allah ya taimake ka.
Ɗan baiwa daga birnin Kanon Ba ƙarya.
Babban ɗan jarida. Wato baka san wani abu ba. Ina mamakin yanda 'yan jarida kuke ba ma ƙasa gudunmawa. Wato yanda kuke ba ma ƙasar ku gudunmawa, kuke fafutuka, kuke shiga gurare, kuke ɗaukar rahoto. Walau wani crisis aka samu a guri, faɗa ake yi, yaƙi ake yi, amma haka za ku shiga ku kurɗa, ku ɗauko rahoto, ku zo ku bayyana wa duniya abubuwan da suke faruwa, ba don komai ba sai don a samu daidaito kuma a samu zaman lafiya a ƙasa. So ka yi haƙuri fa, na san baka tambaye ni wannan ba, amma ni aikin jarida yana burge ni. Har nake jin ina ma da a ce ni da ma ɗan jarida ne ni. Saboda gaskiya kuna ƙoƙari sosai. To Allah ya saka muku da alheri.
Amin, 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 Sa'adu Shehu Gobinda. To tambayoyina dai ba su ƙare ba har yanzu, kuma daman shi aikin jarida ka san kamar aiki ne na haƙƙi ne na al'umma.
Gaskiya.
Inda ka ji wani abu da yake faruwa dangane da 'yan uwa, al'umma, mutane, za ka fito ka gaya ma wanda ba a gurin suke ba, don su ji halin da ake ciki. Idan akwai wani taimako ko ɗauki da za su bayar ga abin da yake faruwa, jama'a za su taimaka wa walau gwamnati misali.
Gaskiya ne.
To kaga aikin jarida kamar haƙƙi ne na al'umma, dole ne duk yanda ta kama, walau yaƙi ake ko, to za ka iya zuwa bukukuwa ai, ka ɗauko rahoto na taro na me. To haka ko da faɗa ake ko yaƙi ya kama, za ka je ka ɗauko rahoto don jama'a su san halin da suke ciki.
Ƙwarai.
To, kada dai mu bar kan shirin, muna akan shirin mu har yanzu. Ina nan kuma a ɓangaren mawaƙan, amma ina ga yanzu kamar na zo inda zan ƙure ka.
Ok, ko?
Eh, to ai saboda na ga ka yi yaro da yawa, kuma wanda zan ma tambaya akan shi, sadda ya zamani ko da kana da wayo na san ba can.
ለጉድ አሳምሯት ምትኳ እንዳይገኝ ጥሎኛል ከእጇ ላይ እንዳሻት።